Mun gani a ƙasa kuma ba labari ba. 4 plus 4, gwamna Masari, gwamnan mu zo ka maimaita. Mun gani a ƙasa kuma ba labari ba. 4 plus 4, gwamna Masari, 2019 ka maimaita. Mun gani a ƙasa kuma ba labari ba. 4 plus 4, gwamna Masari, 2019 ka maimaita. Ya bismillahi Allah sarki, wanda ya kai ni wanga mataki. Dubin salati kayo ga ma'aiki, Abba ga Fatima mai shirin baki. Ka bani iko in daga baki, na rera waƙa ta gwamna Masari. Mun gani a ƙasa kuma ba labari ba. 4 plus 4, gwamna Masari, 2019 ka maimaita.
Mun gani a ƙasa ayyuka ne muhimmai na gwamnatin Aminu Bello Masari wanda ta kawo mana ci gaba a faɗin jihar nan da kuma ƙananan hukumominta guda 34. Wani abin sha'awa game da gwamnatin Aminu Bello Masari shine gwamnati ce mai ƙoƙarin kiyaye haƙƙin talaka da kulawa da jin daɗin al'umma, tare da wayar musu da kai game da abubuwan da za su ƙara inganta rayuwarsu. Gwamnatin Aminu Bello Masari a koda yaushe tana yin ayyuka ne waɗanda al'umma suke buƙata masu mahimmanci a gare su. Hakika wannan yake ƙara nuna gogewa wajen sanin makamar jagoranci na gwamnatin Aminu Bello Masari. Right Honorable Aminu Bello Masari mutum ne mai adalci, mutum ne mai ilimi, mai riƙon amana da kuma addini, ga girmama na gaba da shi. Yana tausayi ga talakansa domin baya so talaka ya koka ko kaɗan, kuma baya son baƙin cikin talaka. Mutum ne mai ganin ci gaban talaka. Gwamna Aminu Bello Masari aiki yake da gaskiya. Alkawari ne na mai girma gwamna Aminu Bello Masari zai ci gaba da yi mana ayyuka na ci gaba domin inganta rayuwarmu. Da a ce za a samu masu hali irin nasa, tabbas da duniya ta zauna lafiya. Ci gaban da jihar Katsina ta samu zuwan kafuwar gwamnatin Aminu Bello Masari tabbas ta cancanci yabo. Wani abin sha'awa game da gwamnatin Aminu Bello Masari shine gwamnati ce mai ƙoƙarin kiyaye haƙƙin talaka da kulawa da jin daɗin al'umma, tare da wayar musu da kai game da abubuwan da za su ƙara inganta rayuwarsu. Gwamnatin Aminu Bello Masari a koda yaushe tana yin ayyuka ne waɗanda al'umma suke buƙata masu mahimmanci a gare su. Za mu leƙa wasu ɓangarori mu ga irin ayyukan waɗanda suka cancanci yabo, kamar yadda Bahaushe yake cewa yabon gwani ya zama dole tilas, wannan tabbas haka yake. Idan muka dawo ɓangaren ilimi, kasancewar ilimi shine ƙashin bayan ci gaba na kowace al'umma, hakan ya sa gwamnatin Aminu Bello Masari ta ba ilimi muhimmanci ƙwarai da gaske, har ma ya kasance ilimin shine yake samun kaso mafi tsoka daga kasafin kuɗi na kowace shekara.
Ga kaɗan daga cikin ƙoƙarin da wannan gwamnati ta yi a ɓangaren ilimi. An yi gyare-gyaren makarantu da dama tare da ƙara faɗaɗa su domin gudanar da koyo da koyarwa a cikin sauƙi. Makarantun da aikin ya shafa sun haɗa da babbar makarantar kimiyya ta mata, Government Science Secondary School, wadda ke a garin Ajiwa, ƙaramar hukumar Batagarawa, da makarantar Jeka Ka Dawo GGSS wadda ke Makera a ƙaramar hukumar Funtuwa, da GDSS Malumfashi da Daura da kuma Dutsin Ma. Gwamnatin Aminu Bello Masari ta samar da sabbin kujeru da tebura da gyaran wasu da suka lalace ga makarantu da dama a faɗin jihar nan don inganta ta. An gina sababbin ajujuwa masu bene a makarantun firamare guda biyu a garin Katsina da Daura. Gwamnatin Dallatu ta yi ƙoƙari matuƙa wajen bunƙasa jin daɗin malamai ta hanyar yi masu ƙarin girma cikin lokaci da ba su damar ci gaba da ƙaro karatu don ƙara samun gogewa a fagen ilimi da koyarwa. Gwamna Dallatu ya gina ɗakunan karatu na zamani da za a iya amfani da su a yi karatu ta yanar gizo da dama a makarantun jihar nan. Dama can Gwamna Masari ya yi alkawarin gyara harkar ilimi, wanda ya ce shi ne ƙashin bayan ci gaban al'umma. A da can baya makarantunmu babu kulawa, ba mu da ajujuwan koyon karatu na ɗalibai tun daga boarding school da jeka ka dawo wato day da kuma primary school. Ɗakunan kwanan ɗalibanmu babu makwanci mai kyau, sannan ajujuwan ɗaukan darasi sun lalace. Wasu da yawa daga cikin ajujuwan ma ginin makarantun wasu gaba ɗaya wani wurin ya rugurguje, ya lalace, babu abin zama ga ɗalibanmu don ɗaukar darasi, ƙarshe ma a ƙasa suke zama. Samsam babu kulawa, ba gyara, babu wadatattun kayan aiki. A zuwan gwamnatin Aminu Bello Masari mun samu canji da sauƙin rayuwa a kan iliminmu. Lallai gwamnatin Aminu Bello Masari tabbas ta cancanci a bata lambar yabo. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, gani a cikin makaranta, ire-iren ayyukan Gwamna Aminu Bello Masari a cikin makarantu waɗanda ya kawo musu ci gaba don inganta iliminsu a faɗin jihar nan.
Bai bar mu a baya baya ɓangaren iliminmu, tun daga primary har secondary har gaba da secondary, ya kawo mana ci gaba, ya kawo mana sabbin malamai a makarantunmu domin su kula da yaranmu, su ba su ilimi ingantattu wanda za su ji daɗi su tashi da shi, su ma su amfana da kansu, su amfana da kuma rayuwarsu da ta iyalansu. Sannan kuma akwai sababbin gine-gine da aka samu a makarantu, an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Kuma sannan ya kawo mana ci gaba, an kawo mana sabbin littattafai, an zuba, an kawo ɗalibai kulawa ɓangaren ilimi a faɗin jihar nan. Kuma sannan ya kawo mana bencina da kujeru, an karkasa sa ajujuwa fanni daban-daban, birni da kuma cikin ƙauyuka da inda ma lungu da saƙo, wanda yake inda ma babu makaranta, ya je ya yi ƙoƙari an gina makarantu.
Gani cikin ajujuwan ma, kamar dai yadda kuke gani, ya kawo mana ci gaba.
Kama daga ɓangaren ajujuwan ɗaliban, bai bar mu a baya ba, ya kawo mana sabbin kujerun zama, ya zuba, an karkasa su a kowane aji na faɗin makarantunmu da kuma kewaye na lungu da saƙo na faɗin jihar nan.
Gwamnatin Aminu Bello Masari ba ta tsaya a nan ba, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Yadda ta kawo mana ci gaba a makarantunmu na faɗin jihar nan da kuma kewayen da ke cikin jihar nan.
Ban tsaya a nan ba, har makarantar kwana ta mata da ke garin Ajiwa, ƙaramar hukumar Ɓatagarawa na je, wato Government Science Secondary School, inda na kai ziyara don gane wa idona irin baje kolin ayyukan mai girma Gwamna Masari. Kamar yadda kuke gani, ina tare da malamin wannan makaranta, Vice Principal, inda ya yi min jagora zuwa cikin makarantar, inda na ga mai girma gwamna ya gina musu ajujuwan ɗaukan darasi masu benaye da kuma ɗakunan kwana, wato hostels, tare da kawo kujeru da tebura na zama a kowane aji. Aikin bai tsaya a nan ba, sannan ya yi gyaran tsofaffin ajujuwa da kuma hostel, inda ya saka musu sababbin kujeru na zama da gadajen kwanciya. Gyaran bai tsaya a nan ba, ya yi hanyoyin ruwa cikin makarantar, wanda a da ruwa yana tsayawa ya cushe, amma yanzu an yi magudanar ruwa yana wucewa, baya tsayawa cikin makarantar yanzu. Daga nan muka yi tattaki zuwa wani ɓangaren ɗakin karatu, wato computer lab, inda Gwamna Aminu Masari ya yi ƙoƙari sosai ya sama musu wadatattun computers don koyar da ɗalibai karatu kamar yadda kuke gani, da kuma kawo musu littattafan koyon karatu an zuba don inganta iliminsu. Tsaya a nan ba, wurin ƙaro musu ƙwararrun malamai da yawa masana kan aiki, wanda a da can baya makarantar ba gyara, ba kulawa, babu isasshen malamai, ba kayan aiki, ɗakunan karatun ma ba gyara, a ƙasa suke zama, amma zuwan wannan gwamnati sun samu waraka. Kamar yadda na samu zantawa da shugabar wannan makaranta, wato principal, ga inda take cewa kamar haka.
To, alhamdulillahi. Ni sunana Hajara Abdulkadir, kuma ni ce principal ɗin wannan makaranta. Tsakani ga Allah, na yi shekaru kamar 7 a nan makarantar, kuma gwamnoni sun hau a lokacina. To, tsakani ga Allah, mu abin da za mu ce sai dai mu ce yabon gwani ya zama tilas. Saboda shi, kamar yadda na taɓa faɗi tun da farkon zuwan shi a nan makarantar, ba a taɓa yin gwamna a state ɗin nan ba wanda ya zo cikin makaranta ya awa 2 yana interview da malamai da ɗalibai da principal, yana tambayar menene matsalolinmu. Ba a taɓa yin shi ba a cikin state ɗin nan. Saboda haka wannan ita ce farkon babban ci gaba. Kuma da ya zo, dukkan matsalolin da muka faɗi, da mu da malaman da ɗaliban, ba abin da bai mana ba. Duk abin da ya zo ya ce muka ji muka gaya masa matsalolin shi mana. Yanzu kamar misali, sadda ya zo, yara ƙasa suke zaune a turɓaya ma, in fact, saboda azuzuwansu kawai turɓaya ce, saboda haka zaune suke ƙasa. Kuma in ka je kamar dormitory, babu gadajen da suke kwanciya. Za ka ga yarinya kamar uku ko huɗu a bisa katifa guda ɗaya. To, in ka duba a wannan tsarin a na yanzu, yadda ya zo ya tattambaye mu wa'innan abubuwa, in ka duba su za ka ga yanzu muna da enough classes, wanda aƙalla da mutum 100 ke zuba a cikin class ko 100 da wani abu, amma a yanzu mutum 45, 50. Saboda haka kuma classes ɗin nan akwai furnitures, akwai abin zama, sai an sa masu terrazzo a cikin azuzuwansu. Ai ina ga duk kun shiga kun gaggani, suna da terrazzo azuzuwansu. Sannan kuma akwai furnitures wanda kowane yaro yana da enough seat. Sannan ga conducive atmosphere wanda in malami da yana shigowa bai iya kallon yaron da ke baya, yaron da ke baya bai ji abin da ake faɗi. Amma as of now, kamar yanzu, za ka ga suna kallon abin da ake, suna understanding da abin da ake koya musu. Malamai suna feeling free a cikin class, suna kallon kowane yaro da irin action ɗin shi a cikin class. Kuma akwai kujerun da za su zauna a bisa.
In kuma ka koma a ɓangaren dormitory, a da babu yaron da ke ba su da gadaje, amma as of now babu yarinyar da ba ta da gadon da take da shi. Kowa yana da gadon da yake kwana a bisa.
Haka ne, wato dai kice dai kawai wannan gwamnati dai mai albarka dai tana ba ku kulawa sosai yadda ya kamata.
Kwarai da gaske. A ina ga duk nan duk makarantun da ya gyara ba ta kai a nan Ajiwa ba.
Haka ne.
Saboda har ya ƙara mana dormitories, ya ƙara mana classrooms, malamai yanzu muna da enough malamai.
Malamai kenan?
Eh, akwai malamai a ƙwarai da gaske, saboda ai ya ce a faɗaɗa azuzuwa, a mai da azuzuwa 45 instead of 100 da sauransu.
Ƙara kawo su
So saboda haka dole we need a malamai, kuma ana kawo mana malamai. Alhamdulillah, Science Board tana kawo mana malamai sosai na waɗanda suke kula da yara.
Haka ne, to shikenan, daga ƙarshe wace irin godiya zaki ga wannan gwamnati mai albarka?
Alhamdulillah, ai godiya tun tuni muke cikinta, kuma addu'a tuni muke ma shi His Excellency na four times four. Allah kuma ya taimake shi ya riga ya hau. So godiya kawai za mu ƙara yi mashi, kuma wanda za mu ci gaba da yi mashi, za mu dinga yi mashi addu'a cewa Ubangiji Allah ya tsare shi, ya kuma kama mashi, shige mashi gaba akan wannan mulki da yake.
Haka ne.
Mu kan muna godiya ƙwarai da gaske.
Haka ne, wato wannan mulki nashi kun gani a ƙasa kenan.
Allah A mun gani a ƙasa. Ku da kuke cewa an goyi kusa kun gani a ƙasa, mu muka gani a ƙasa, ba ku kuka gani ba. Mu ne muka gani a ƙasa.
To shikenan.
Shi ma vice principal ga abin da yake cewa.
So mu abin za mu ce mai girma gwamna sai dai mai godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka. Idan ka dawo ɓangaren kayan koyo da koyarwa, teaching materials, duk abubuwan da ake buƙata in any of the subjects and all the laboratories, physics, chemistry, biology, computer and home economics lab, duk wani teaching material an sanya mana shi, an yi equipping shi to standard. Wannan gwamnatin mu sai dai mu ce Allah saka da alheri. Duk abin da muke buƙata an tanadar mana, sai dai mu ce Allah saka da alheri. To mu wannan makarantar mu ne mun gani a ƙasa ba labari ba ta ɓangaren ayyukan Right Honorable Aminu Bello Masari. Ba abin za mu ce wannan bawan Allah sai mu mashi addu'a, mai godiya, mu ce Allah saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara matsayi, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara sa shi ya ci gaba fiye da wannan gwamnan.
Na yi hira da ɗaliban wannan makaranta kamar haka.
Gaskiya mun samu ci gaba sosai. Kamar yadda aka sani, da azuzuwan mu babu sai babu seat, wasu ɗaliban ma ƙasa suke zama. Yanzu an mana seat, ga malamai wanda suka iya koyarwa, suka ƙware da koyarwa. Ana ba mu kulawa sosai wurin karatu. Kamar da ana zama ƙasa babu sai wasu ma wata sa'i ma classes ɗin sai dai a fito waje yawa, amma yanzu mun samu ƙarin classes, an ƙara gina mana classes. Mun gode ƙwarai saboda ana ba mu kulawa sosai. Akwai magunguna a clinic, akwai kuma masu kula da mu, akwai nurse da doctor da ke kula da mu a clinic ɗin. Kuma sannan akwai ana ba mu abinci mai kyau, ba kamar dai da ba. Gaskiya ana akwai kulawa sosai, ana ba mu kulawa ba laifi, sai dai mu ce ya saka da alkhairi akan kulawa da ake mana.
Da kuma malami mai koyarwa a wannan makaranta, shi ma ga abin da yake cewa.
Gwamna ya nuna sanin aiki, makama aiki. Ya ɗauke mu, akalla mun kai mu 2,000 a Katsina State, wanda aka ɗauke mu daga primary aka kawo mu nan gwamna. Aga ya dace wanda ke da digiri da masters da digiri ya dawo nan ya koya. To muna jin daɗi. Ina ma gwamna godiya sosai. Na gani da kaina nan gwamna, na gani ƙasa, ni da kaina nan ga nauni. Allah sanya ma ya zama shugaban ƙasa.
Amin.
Lalle wannan gwamnati ta Dallatu ta himmatu wajen bunƙasa harkar ilimi a faɗin jihar nan. Gwamnatin Aminu Bello Masari ta himmatu wajen kula da ingantacciyar lafiyar al'ummar jihar Katsina, inda ta kawo ƙwararrun likitoci da ma'aikatan jinya da masu bayar da magunguna. Ganin cewa talaka ya samu kulawa ta fuskar lafiya, ta himmatu a kowace shekara wurin sayan magunguna don bayar da su kyauta ga marasa lafiya, musamman mutanen karkara, da kuma gyara kowane babban asibitin da ke cikin ƙananan hukumomin jihar nan don inganta lafiyar al'umma. Kamar yadda na yi tattaki ya zuwa babban asibitin cikin garin Katsina, wato General Hospital, inda mai girma gwamna Aminu Bello Masari ya yi ƙoƙari wajen gyaransa sosai. Yanzu idan kuka duba, gani a bakin General Hospital, inda Ɓangare ne kowa ya san asibiti wurin shan magani ne, kuma wurin marasa lafiya ne, kuma wurin kwantar da marasa lafiya ne.
Bangaren lafiya bai bar mu a baya ba. Idan kuka duba General Hospital, ya gyara mana ita sosai, ya kawo sabbin likitoci, ya zuba ƙwararru waɗanda suka san kan aiki domin lafiyar mu da ta yaran mu. Magunguna kyauta ana raba su asibitin General Hospital da kuke ganin shi a cikin faɗin jihar Katsina. Ya yi mana gyara sosai, ya gyara asibitoci, ya kawo ƙwararrun likitoci, ya zuba su a cikin wannan asibiti domin su inganta lafiyar mu, su kula da lafiyar mu da kuma ta yaran mu. Ya yi ƙoƙari, dole a cancanta mishi, a bashi lambar yabo. Mun gani a ƙasa, ba labari ba.
Sannan a cikin asibitinmu ya yi mana gyara sosai, inda aka gyara ko'ina a cikin asibitin nan, wanda a da baya asibitin ba haka yake ba, ya lalace. Amma zuwan gwamnatin Aminu Bello Masari ya yi ƙoƙari ya gyara mana inda ake karɓar marasa lafiya. Ɗakuna ya gyara mana domin kwanciyar marasa lafiya. Ya kawo gadaje domin kwanciyar marasa lafiya. Sannan ɗakin shan magani ya gina mana shi domin karɓar magani kyauta ga yaranmu marasa lafiya da kuma iyayenmu na gida waɗanda idan an kawo su ana ba su kulawa. Daga nan na ƙara yin tattaki ya zuwa garin Funtuwa, inda na kai ziyara zuwa babban asibitin garin, wato Sarkin Maska General Hospital. Kamar yadda kuke gani, gani a bakin asibitin General Hospital da ke cikin garin Funtuwa. Gwamnatin Aminu Masari ta yi ƙoƙari domin gyara asibitin sosai, ɗakin shan magani kyauta, kowane ɓangare ta gyara don kula da marasa lafiya. Ga ƙwararrun likitoci an kawo an raba su ko'ina cikin asibitin. Gwamnatin Dallatu tana kula da ɓangaren lafiya ga al'ummar jihar Katsina da kewayenta.
Mai girma Gwamna Aminu Bello Masari ya kawo mana ci gaba sosai wurin inganta kiwon lafiyarmu nan General Hospital da ke garin Funtuwa, Sarkin Maska Shehu General Hospital. Wannan da kuke gani na yanzu, gani a cikin General Hospital, na zo ga inda mai girma gwamna ya yi gyara sosai ga asibitin, wanda da ba haka asibitin yake. Ya yi mana gyara asibitin nan sosai, wanda ya kawo likitoci ƙwararru waɗanda suka san kan aiki, ya kasa su a kowane yanki na sashi na cikin General Hospital da kuke gani a halin yanzu. An je an gyara shi, an kawo sabbin gadaje an zuba domin kula da marasa lafiya. Kuma sannan sashe na shan magani an kawo mana magunguna kyauta ake karɓa ake badawa ga marasa lafiya.
Lallai gwamnatin Dallatu ta himmatu sosai wurin kula da lafiyar al'umma don ganin ta sama musu ingantacciyar lafiya. Gwamna Aminu Bello Masari ya share ma mutanen jihar Katsina hawaye wajen gyara da gina hanyoyin ruwa a cikin garin birnin Katsina da kuma sauran ƙananan hukumomi na jihar nan. Mutanen jihar Katsina sun daɗe suna shiga yanayi na fargaba a duk lokacin da damuna ta kusanto, saboda tsoron ɓarna da ruwan sama yake yi a yankuna da dama. Saboda cunkushewa da rashin wadataccen hanyoyin ruwa, hakan kuma yana haifar da rugujewar gidajen talakawa da dama. Allah sarki, sai gashi zuwan Gwamna Aminu Bello Masari wannan matsalar ta zamo tarihi.
Idan muka dawo ɓangaren gyaran kwalbatoci, gwamnatin Aminu Bello Masari ta yi ƙoƙari, ta shiga lungu da saƙo a faɗin jihar nan da kuma kewayenta gaba ɗaya. Ta shiga lungu wanda a dacen muna samun cushewa da ambaliyar ruwa idan lokacin damina ya zo. Tana takurawa mutane, ruwa yana yin ambaliya har yana shiga cikin gidajen mutane. Amma gwamnatin Aminu Bello Masari mai adalci mai kuma nagarta ta yi ƙoƙari, ta zo ta gyara mana kwalbatocinmu cikin anguwanninmu domin ta inganta tsaftar cikin muhallin jihar. Bai bar mu a nan ba, ya bi lungu da saƙo na faɗin jihar nan da kuma kewayenta gaba ɗaya. Duk wani lungu inda ruwa lokacin damuna yake cushewa, an yi ƙoƙari. Wannan gwamnatin mai albarka ta gyara ko'ina, ta yi kwalbatoci domin inganta tsaftar muhallinmu da kuma inganta mu da kuma ta yaranmu.
Idan muka koma ɓangaren wuta, wato ko wutar lantarki. Wutar lantarki wani abu ne wanda a faɗin jihar nan ba a taɓa samun irin shi ba sai zuwan wannan gwamnati. Ya yi ƙoƙari ya gyara wutar lantarki ta zauna a faɗin jihar nan da kuma kewayenta gaba ɗaya. Birni da ƙauye an jinjina wa gwamnatin Aminu Bello Masari. Wuta ta zauna, ba mu da matsalar wuta a faɗin jihar nan, wannan tabbas. Ɓangaren ruwan sha kuwa, wannan gwamnati ta riski ƙalubale mai tarin yawa game da al'amarin da ya shafi ruwan sha a wannan jihar, domin gwamnatin da ta shuɗe ta yi halin ko in kula game da ruwan sha. Dalilin haka ne gwamnatin Aminu Bello Masari ta mai da hankali wajen samar da wadataccen ruwan sha ga al'umma. Ko shakka babu, hakan ya samu ne sakamakon cewa shi mai girma gwamna ƙwararre ne ta fuskar aikin ruwan sha. Wannan gwamnati ta yi ƙoƙarin gina tuƙa-tuƙa, wato boreholes na ruwa a ɓangarori daban-daban na jihar nan domin samar da ruwan sha musamman ga mutanen karkara. Wannan gwamnati ta Dallatu ta wadata ma'aikatar samar da ruwan sha da kayan aiki da kuma sauran sinadarai da ake buƙata wajen samar da tsaftataccen ruwan sha ga al'umma. Daga nan har tattaki ne ya zuwa Zobe, wato Zobe Dam, inda mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya jawo ruwa daga dam ɗin zuwa garin Katsina don al'umma su amfana, da kuma injina da aka sa wanda suke jawo ruwan ya zuwa garin Katsina domin al'ummar jiha su amfana. Haka kuma wannan gwamnati ta Dallatu ta yi ƙoƙari matuƙa wajen gyaran dam ɗin Ajiwa, inda na yi tattaki ya zuwa garin Ajiwa. Kamar yadda kuke gani, gani akan saman dam ɗin, inda na ga irin gyaran da gwamnatin Dallatu ta yi sosai.
Kamar yadda kuke gani, nan garin Ajiwa ne, wato Ajiwa Dam kenan, inda mai girma gwamna ya yi gyara sosai a wannan dam kenan da kuke gani, domin al'ummar jihar Katsina su amfana daga noman rani. Kamar yadda kuke gani, mai girma gwamna ya yi gyara sosai a wannan dam na Ajiwa kenan. Masu noman rani suna amfana da shi, kuma sannan mutane al'umma jihar Katsina suna amfana da shi. Lallai gaskiya ne, mun gani a ƙasa ba labari ba.
Inda na samu zantawa da ɗaya daga cikin manomi masu noman rani a wannan yanki wanda suke amfana da wannan ruwa. Ga hirar tamu yadda ta kasance.
Da kuna da hanya ne?
Da ba mu da hanya sosai kamar yanzu. Da in ka ciri kayan sai ka sha wuya ka kai bakin mota.
Eh, wato kenan Ma'ana dai sai an ɗora akan dai wani abu dai haka sannan ya fitar da shi ko?
wai bakin hanya. sai an ɗora ko a kai ko akan jaki ka je ka kai bakin hanya. Nan ka samu mota wadda za ta kai ma kasuwa.
Yawwa, haka ne.
Eh, yanzu kawo nan inda kake yin aikin ka, in dai an san da kayan ka gaya mai mota nan zai tadda ka. Ya ɗaukan ma ya kai ma kasuwan duk da zaka.
Gaskiya ne. Haka ne, wato an samu ci gaba kenan.
Ina godiya kuma ina ba da gaisuwa, kuma muna jin daɗin wannan gwamnati ta yanzu. Ƙwarai ainin ba kaɗan ba, tunda da yaranmu da mu manyanmu duka har da matanmu duk aike-aike mai wuya ya wuce. Muna jin sauƙi yanzu. Ina godiya, ina sa alheri, kuma Allah ya amfana, Allah shi riƙa mai.
Gaskiya ne.
Allah kuma ya taimaka mu da mu da shi duka.
Haka ne.
Da kuma makiyaya inda dabbobinsu ke kiwo su sha ta hanya mafi sauƙi ba tare da sun sha wahala ba. Ta kuma samar musu da hanyoyin zirga-zirga wurin ɗauko amfanin gona har inda kayansu suke. Abun hawa na shiga cikin sauƙi, wanda a da can baya suna shan wahala matuƙa saboda lalacewar hanya. Kayan amfanin gonarsu a kan jakuna suke fita da shi saboda rashin kyan hanya. Amma an wayi gari zuwan wannan gwamnati ta kawo musu waraka, ta share musu hawayensu. Idan Idan muka dawo ɓangaren ruwan sha, gwamnatin Aminu Bello Masari ta yi ƙoƙari matuƙa wajen gyara dam ɗin Ajiwa, wato Ajiwa Dam. Kamar yadda kuke gani nan, ma'aikata ce ta ruwa, wato matatar ruwa wadda ake kira da Water Works Treatment Plant da ke garin Ajiwa.
Shi da wata 4 yayi zai kawo. Wani ba a ce mai ya ƙare kafin lokaci ya kawo. Kafin lokaci ya yi, ana ba da oda wata 6 ake bada, amma shi gwamnati da ya wata 4 ya ba da oda. Ba ma zai kai lokacin da ake cewa ba, amma a zamanin shi kenan. To saboda haka mun yaba ba fiye da baki sama. Wannan shine chlorine gas. Any bacteria da suke cikin ruwa shi yake kashe su. Dukkanin chemical.
Gwamna Aminu Bello Masari ya yi ƙoƙari matuƙa wajen gyara da kulawa sosai, kamar yadda na samu tattaunawa da ɗaya daga cikin jami'in wannan ma'aikata, kamar yadda yake cewa.
Ruwan sha yanzu ya inganta. Ko mutum ya ga dama ya ce ya babu, zan ba shi example, ya je Daura Local Government. Yaro ɗan shekara 16 bai san ruwa ba, bai san famfo ba, sai zuwan gwamna Aminu Bello Masari. Da ya tashi wajen sai ya equally. Da PDP sai dai ta ba Dutsin-Ma saboda gwamnanta, sai dai Katsina cikin gari. Amma mai girma gwamna sai ya ce to zai riƙa sayan mai ko ina da kika sani, lungu da sako yanzu suna amfani da faɗin jihar Katsina, suna amfani da wuta ta ɗauke an baka hurumin ka ta da inji domin ka inganta jama'a. An samu good improvement a lokacin gwamnatin Aminu Bello Masari. Kuma na biyu, ƙarin godiyar da za mu ƙara a nan daga mai girma gwamna, ya kula da mu, hatta mu ma'aikatan da shugabannin. Babu abin da za a ce Ajiwa tana buƙata, mai girma gwamna a tsaye yake zo. An yi gwamnan baya sau biyu ya zo nan wurin, amma a zuwan Aminu Bello Masari da har ana ma gori ma dan ma gida ne. A kullum ba a sati wata sai ya ziyarce mu, ya ji me muke ciki. Matsalar mu kai tsaye da an kai ta ya ɗau matakin ta. Saboda haka ma ya ba da gudunmawa domin a kawo mana famfuna. An ɗau ma'aikatan mu sun je Germany, sun ga yadda ake assembling da yadda za a haɗa ko da ya lalace. To a zuwan shi kenan, shine mutumin farko kuma da ya ƙara mana wannan clarifier ɗin. To saboda haka ba abin da za mu ci. Ma'aikatan mu suna godiya. In kika je da gidajen mu, ina nuna miki baya, in ana ruwan sama sai ka tare bokiti ɗakin ka. Amma a yanzu ruwa ya gyara gidajenmu, an sanya man dukkan abubuwa na zamani. Kowane tile, kowane toilet ɗinka akwai ma tile. Saboda ya ce in ma'aikacinka bai da kwanciyar hankali a gidan shi, bari ya fara gyaran gidan, ya fara dawowa ciki. Da yarda Allah, mu dai sai godiya Allah. Ubangiji kuma ya tsare shi bisa kan wannan. Allah sa ya fi haka kan niyyar shi ma da ya ɗauko yanzu a wannan next level ɗin. To ina ga za mu fi kowa cin gajiya. Saboda ma'aikata gori suke mana dan dai dan gidanmu ne. To saboda haka muna ma fatan alkhairi.
A da yanzu
ya warware mana. Kuma ya ce ma mu muna ga kama a haka ma mun tsaya, ya ce sai ya ƙara fiye da kashi 1000 kan abin da ya mana ba. To kin ji godiyar da za mu ƙara mana. Saboda haka muna muku godiya bisa ga advertisement, kuma ya kamata ku riƙa nuna wa layman Cewa idan ya ce gwamnati ba wani abu take ba, don Allah ku ɗan daure, ku ɗan sama musu kuɗin mota su zo su ga aikin da gwamnati ke musu a aikace. Daga nan ne mutum zai iya, ko da ya ga ruwan famfo na zuba, zai siyo ma kan famfo ya bada gudunmawa kyauta. Saboda haka, mai girma gwamna, Allah saka mana alheri. Mai girma kwamishinan ruwa a tsaye yake akan lamarin. Ya ba mu amintaccen kwamishina ba dare ba rana, tare da manajan darakta ɗinmu, kullum na muke kwana da su. In al'amari ya zo musu kare martaba gwamna. Gwamna ya ce kar a mishi abin da bai dace a biyo gidan nan ya fara yin manajan shi. Saboda haka ba abin da za mu ci sai dai godiya da fatan Allah saka da alkhairi. Allah ya tsare shi, Allah ba shi matsayin da ya fi wannan.
Wannan gwamnati ta Dallatu ta wadata ma'aikatar samar da ruwan sha da kayan aiki da kuma sinadarai da ake buƙata wajen samar da tsaftataccen ruwa ga al'umma. Idan muka koma ɓangaren ayyuka kuwa, gwamnatin Aminu Bello Masari ta zamo zakaran gwajin dafi wajen ayyuka hanyoyi don ci gaba birane da ƙauyuka da kuma ƙara inganta zirga-zirga a jihar nan. Ita wannan gwamnatin ta Dallatu, ayyukanta na hanyoyi ba su tsaya a cikin birnin Katsina ba kaɗai, sun kai ga sauran ƙananan hukumomi na faɗin jihar nan da ƙauyuka waɗanda suke buƙatar hanyoyi don samun sauƙin zirga-zirga da ingancin rayuwa. Gwamnatin Aminu Bello Masari ta gina hanyar garuruwan Gamzaki da Makauraci da kuma Mallamawa. Mutanen da wannan aikin ya shafa sun shaida ƙoƙarin wannan gwamnatin domin sun samu sauƙin rayuwa sakamakon wannan aiki. Akwai aikin ginin hanya ta Dutsen Ma da Taskiya da Babban Duhu da kuma Batsari wanda wannan gwamnati mai albarka ta yi. Yana daga cikin ɗabi'un ta mai girma gwamna Aminu Bello Masari Dallatu shine a duk lokacin da ya ba da kwangila yakan je da kansa ya yi dubiya zuwa ga ayyukan da ya bayar a lokacin da babu wanda ya yi zaton zai zo domin ya tantance shin an yi ayyukan da nagarta yadda ya dace kuwa. Gwamnatin Aminu Bello Masari ta sayo kayan aikin gona na zamani waɗanda za su taimaka wajen bunƙasa aikin gona a jihar nan baki ɗaya. Haka kuma gwamnatin Aminu Bello Masari dai bata manta da mata manoma ba, su ma ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tallafa masu da kuma ƙara masu gogewa wajen noma da kiwo. Haka zalika gwamnatin Aminu Bello Masari ta ƙara haɓaka noman rani ta hanyar tallafa ma manoma da injinan ban ruwa na zamani domin inganta noman rani. Har yanzu dai a cikin ƙoƙarin mai girma Dallatu wajen inganta aikin gona a jihar nan, sai da yi tafiya zuwa ƙasar Indiya domin ƙara samun wasu hanyoyi na zamani da za a bunƙasa noma a jihar Katsina baki ɗaya. Idan muka koma ɓangaren ci gaban matasa, ɓangaren ci gaban matasa a ƙasar nan, a faɗin Najeriya baki ɗaya, gwamnatin tarayya ta samar da N-Power domin tallafawa matasa domin a rage zaman banza da kuma mata. Gwamnatin jihar Katsina, wato gwamnatin Dallatu, gwamnatin Aminu Bello Masari, ta ƙirƙiro S-Power domin tallafawa talakawa sana'o'i, ta kuma rabawa matasa maza da mata domin magance matsalolinsu. Zaman banza ya yi maganinsa, babu shi. Zaman banza ya yi mashi birki a faɗin jihar nan da kuma kewayenta. Tallafi ga naƙasassu, mai girma gwamna bai tsaya a nan ba, yana bawa naƙasassu tallafi bisa adalci irin nasa. Gaskiya ne, mun gani a ƙasa, ba labari ba. Haka.
Haka kuma an ɗauki shekaru da yawa ba a ɗauki sababbin ma'aikata ba a wannan jihar, sai a wannan lokacin na jagorancin Dallatu, musamman ɗaukar malaman makaranta da ma'aikatan lafiya. Gwamnatin Aminu Bello Masari ta ƙirƙiro wani tsari na ba da bashi da tallafin kuɗi domin ƙara inganta dogaro da kai da haɓaka kasuwanci don ci gaban al'ummar jihar Katsina. Sannan kuma tare da hakan ya kuma yi wani tsari a ƙarƙashin hukumar kasuwanci da masana'antu na ba da horo, wato training, na wasu watanni ga matasa don koyon sana'o'i da aikin hannu. Kuma duk ɗaliban da ya kammala karatunsa, gwamnatin Aminu Bello Masari za ta ba shi jari don ci gaba da amfana da aikin hannu da ya koya a matsayin abin dogaro da kai. A iya sanin kowa, babu wata jihar da ta yi irin wannan ƙoƙari sai jihar Katsina ƙarƙashin gwamnatin Aminu Bello Masari. Na leƙa tashar da ke garin Funtuwa don ganin irin muhimman aikin da mai girma gwamna yake yi musu don faɗaɗa harkokin kasuwanci a wannan yanki. Kamar yadda kuke gani, gani cikin kasuwar tashar mota. Mai girma gwamna ya yi ƙoƙari matuƙa inda yake gina musu sababbin shaguna da kuma sto-sto manya-manya don bunƙasa harkokin kasuwancinsu ga al'ummar wannan yanki ta garin Funtuwa. Wannan sashen da kuke gani, gashi nan, nan ma'aikata ne suke yin aiki wanda ba dare ba rana. Wani sashe ne na cikin ɓangaren kasuwa wanda ake ginawa a halin yanzu. Nan da kuke gani kasuwa ce haɗe da tasha, wato kasuwar tashar Funtuwa, inda mai girma gwamna ya yi rawar gani wurin bunƙasa musu sabbin shaguna da kuma sto-sto na ajiyar kaya don bunƙasa harkokin kasuwancinsu domin al'ummar wannan yanki su amfana da irin aiki na gwamna Masari. Nan tsohuwar kasuwa ce da kuke gani, inda mai girma gwamna yake gina musu sababbin shaguna inda za su koma domin aiwatar da harkokin kasuwancinsu da kuma samun sauƙi na harkokin kasuwancinsu da kuma zirga-zirga yau da kullum. Lallai gwamnatin Aminu Masari ta yi ƙoƙari, ta himmatu wajen bunƙasa harkokin kasuwanci a faɗin jihar nan. Idan muka koma ɓangaren tsaro, gwamnatin Aminu Bello Masari ta yi ƙoƙari wajen ƙara kawo ma'aikata domin su kula da lafiyarmu da kuma dukiyarmu. Yanzu tsaro ya yawaita a faɗin jihar Katsina da ma kewayenta. Ma'aikata an ƙara rarraba su a kowane yanki na faɗin jihar nan domin su kula da lafiyar al'ummarmu da kuma dukiyarmu. Yanzu tsaro ya yawaita. Gwamnatin Aminu Bello Masari ta cancanci yabo yayin da ta biya kuɗaɗen sallama na ma'aikata waɗanda suka ajiye aiki da waɗanda suka rasu shekaru da dama da suka shuɗe. Gwamnatin baya ta yi halin ko in kula game da biyan waɗannan bayin Allah kuɗaɗensu, har sai da ya kai ga waɗansu daga cikinsu sun riga mu gidan gaskiya ba tare da an biya su ba. Amma cikin rahamar Ubangiji sai ga shi gwamnatin Dallatu ta hanzarta tantance su tare da biyan su haƙoƙinsu cikin lokaci. Hakika wannan yana ƙara nuna mana tausayi da riƙon amana irin na gwamnatin Aminu Bello Masari. Ko shakka babu, yanzu ne al'ummar jihar Katsina suka tantance cewa suna cikin mulkin dimokuraɗiyya saboda adalcin wannan gwamnati wajen al'amuran da suka shafi siyasa a jihar nan. An wayi gari har masu adawa da wannan gwamnati suna cikin aminci ko da yaushe, domin wannan gwamnati gwamnati ce wacce ba ta cin zarafin kowa. Saboda irin ƙoƙarin da Right Honorable Aminu Bello Masari ya yi wajen kula da jihar Katsina, ya sanya a lokacin da aka zo yaƙin neman zaɓe.
Gani a ƙasa kuma ba labari ba. 4 plus 4, Gwamna Masari, 2019 ka maimaita. Kai ne kaɗai zaɓin talaka.
Shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ɗaga hannun shi don kowa ya gani ya san cewar ya taka rawar gani wajen tafiyar da al'ummar jihar Katsina. Zan miƙa godiya da bangajiya ga mutanen mai girma Gwamna Aminu Bello Masari, jagorori kuma waɗanda suka taka rawar gani suka taimaka wajen kamfen ɗinsa na APC. Lallai muna miƙa godiya da bangajiya gare ku. Godiya ga Deputy Gwamna Manir Yakubu da magoya bayansa. Godiya ga Dr. Mustapha Inuwa, wato SGS. Permanent Secretary Muntari Lawal. Shitu S. Shitu, wato Chairman Party. Dikko Umar Radda. Salisu Continental da kuma masoyan mai girma Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina, Injiniya Suraj Yazid Abukur, DG na Mun Gani a Ƙasa, Dallatu zaɓen Katsinawa, Allah ya taya riƙo. Godiya mai tarin yawa.